Kun ajiye littattafan ku, kun kama yawo da manyan motoci da manyan riguna. Shine matsalar da aka samu. Kar ka manta, ka dinga duba al'amura wanda suka dace da magabatanka ba. Shin irin abin da kake so ka yi yanzu na haɗa kai tsakaninka kai da wannan prof ɗin da ya je ofishinka a Abuja, shin irin wannan abun Imamu Malik ya yi? Shin irin wannan abun Imamu Shafi'i ya yi? Shin irin wannan abun Imamu Ahmad bin Hanbal ya yi? Dole ne mu gaya maka, dole ne mu faɗa maka, ko da a turo karnuka su zo su zage mu, amma sai mun faɗa. Wannan abin da kake so kai ba sunnan manzon Allah ba ne, ba karantarwar sunna ba ne, abu ne da ka ciro shi daga aljihunka. Yadda kake so ka yi yanzu ka haɗa tsakanin ƙungiyar Izala ta Kaduna da 'yan Tijjaniya ba aqidan Ahlus Sunna ba ne, ba karantarwar magabatan mu ba ne, ba haka Sheikh Muhammad Gumi ya rayu ba, ba haka Sheikh Isma'il Idris ya rayu ba. Ash'ariyya tsari ne na Imam al-Ash'ari, yawa Mu'tazila haka tsari ne na wani, Rafida tsari ne na wani, Jahamiya tsari ne na wani, Kadariya tsari ne na wani, amma suna tsarin waye ne? Ba wani ne ya zauna ya tsara ba, a'a, maganganu ne na Annabi aka sa su a littafi wanda Imamu Malik irin su ya rayu akai, Shafi'i akai ya rayu, wato ainihin Ahmad bin Hanbal akai ya rayu, su Imamu Barbahari, su wane ne, dukkaninsu duk da suka zo suka rayu ba su da wani sha'ari, ba su da zayi, ba su da tuta, ba su da shi. Kawai menene? Sunna, karantar da ita kawai suke yi. Yawa. To wannan shine abin da mutane ya kamata a wayar musu da kai akai su gane matuƙa sosai. Wannan kenan. Saboda haka yace idan da ka zo wato ainihin ka samu mutane akan irin wannan tsarin, to ya kamata ka bi tsarin da ya dace da sunna domin ka samu ka tuba, ka tsira, wato ainihin sai ka tafi aljanna da ikon Allah. Wannan littafin ƙaramin littafi ne da babban kai, Mujmal Usulu Ahli.